Yan saboda Allah, ko 'yan Najeriya aka aje su hisabi, a ɗauko Buhari a aje shi shine A, a ɗauko Tinubu a aje shi shine B, a ɗauko Jonathan aje shi shine C, a ce 'yan Najeriya su tura biyu ta su tura ɗaya aljanna. Ba ma sai an je ranar kiyama ba, 'yan Najeriya kawai su yi alƙalanci. Kamun minti 5 ka san shiga wutan da za a ringa tura ma Buhari ana dangwalawa tsakanin shi da shi da Tinubu ba za su kirgu ba. Shiga aljannan kuma da za a ringa danna ma Jonathan ba za su kirgu ba. Saboda wahalar da ɗan Najeriya ke sha a yau sanadiyar mulkin Buhari ne da mulkin Tinubu. Ba wanda zai kankare ya ce wai a'a, matsala ne na tattalin arziki. Matsalar tattalin arziki a lokacin Jonathan ba ta. Ƙoƙarin da za a yi shine gwamnati ta ɗibi kuɗin 'yan ƙasa ta sauƙaƙa ma 'yan ƙasa. Kun zo kun sa mutane cikin musiba, kun sa mutane cikin fitina, kuma wai a haka wai ana ganin cewa a wannan musulmi ne gwammashi shi ne ɗan aljanna, wanda ba musulmi ba ɗan wuta. Ƙarya kama Allah, Allah bai ce haka ba. Shi Allah ya ce wa Allah lil insani illa ma sa'a, abinda ka aikata shi zaka gani. An fahimta? Allah ya datar da mu. Wallahi sojojin Najeriya suna ƙoƙari ba dare ba rana. Suna rasa sassan jikinsu, wani an yanke mai kafa, wani hannu, wani kaza. Ya kamata gwamnati ta san cewa waɗannan sojoji da suke filin daga wallahi suna kare martabar ƙasar nan. Ya kamata gwamnatin ƙasar nan ita kuma ta kyautata musu. Ya kamata duk wani soja ƙarami a ce albashin shi ma zai fara daga irin 500,000 zuwa sama ne. Ko mun kankanta shi, ko private ne, ko yau ka shiga kurtu ka fito, ya kamata a ce albashinka ya kai 500,000 ko sama da haka. Si wata da watanni ba iyalansu kusa da su, matansu, ‘ya'yansu, iyayensu ba ko ɗaya. Ba a ba su wadataccen kuɗin da za su ci abinci a can ba, ba a ba su wadataccen kuɗin da za su bar iyalansu ba. Wannan ba adalci ba ne. Wallahi sojan Najeriya in aka ce maka zai iya yakan duniya ka kai mamaki. Amma a ba shi walfaya na kula da lafiyar shi, a ba shi wadatattun makamai. Saboda haka wannan fitina yadda ta taso shekaran jiya, kuma again wani bom ya tashi a jiya kai da safe ne ko wani bom ko shekaran jiya da safe wani bom ya tashi a wani ƙauye a gefen Abuja a wata makaranta ta Islamiyya. To wannan abu da yanzu kuma yake nema ya zama wani abu, wannan ISWAP ɗin da Boko Haram suna nema kuma su dawo bayan wani lokaci. To muna roƙon Allah don tsarkin mulkinka, don ƙudurarka da iradarka, Allah ka taimaki sojojin Najeriya akan wannan ƙoƙari da suke na wanzar da zaman lafiya. Wanda suka samu rauni, Allah ka ba su lafiya, kuma ita gwamnati ta kula da su, ta kyautata musu. Su ne wanda ya kamata first priority a kula da su, ba wai waɗanda suka zo suka siya ƙuri'un mutane ko suka zalunci mutane ba. Ya kamata wallahi gwamnati ta tausaya musu. Kamata yi sojan Najeriya a ce ba zai biya wuta ba, ba zai biya ruwa ba, kai hatta mai wallahi kamata a ce sojan Najeriya zai iya shan mai lita kaza kyauta. Kamata ya a ce gas, za a yi station na gas a bariki, a ce sojojin Najeriya kowa yana da 15 kg duk wata ko wani abu makamancin haka. Akwai arzikin a kyautata musu. Amma wannan kunci da ake barin suna ciki, suna fargaba, ba wadatattun makamai, ba yalwataccen abinci, ba walfaya, wallahi ba adalci ba ne. Amma muna roƙon Allah, Allah ya taimake su. Allah kuma muna roƙonka don tsarkin mulkinka, Allah ka kwantar da wannan fitina. Duk wanda ke nufin mu da sharri a ko ina, Allah ka san shi, mu ba mu san shi ba, Allah ka mana maganin shi.